Ciyaman ya baka kwangila, wallahi babu ita.
Kaka karɓa.
Dan sai ya amayar da kuɗin nan. Kada wani ciyaman ya baka kwangila ka je ka karɓa. To wallahi kar ka sa kuɗinka, ya baka kuɗinsa kai masa aiki.
Daga yanzu zuwa kowane irin lokaci guduma kotu za ta sauka a kansu.
Lokaci za a ruguza su.
Wai yanzu ba makawa wannan dole sai sun sauka?
Dolen dolen su, dolen dolen su, sai dai in Madobi za su koma da zama su duka gaba ɗayan su.
Wadda ciyamomin da suke shan jiniya a sabuwar mota, an ɗinka sabuwar riga gizina da galila, ana yawo a gari.
A ina gaya maka, Malam Kabiru. Lokaci ne kawai ake jira.
Lokaci alƙalin kowa.
Amma ko rantsuwa ne babu kafara, waɗannan mutanen an sauke su. Ko rantsuwa ne ma ba kafara, waɗannan mutanen an sauke su, ba ciyamomi bane, ba kansuloli bane.
Da Milson na Baba Ganduje da shi aka je kotu a wannan rana dangane da maganar zaɓen camomi a Kano. Abin da ya ce babu shakka Allah ya saka uban kuturu, domin ko ana so ko ba a so ta riga ta faru, sun cin masa'i. Domin ko irin abin nan furar danko a shekara damu amma babu farau-farau, kuma ta wadda karkashi mai wahalar da mugun malam. Jallo butan malam kanta na ƙasa amma ba ta zub da ruwa. Wanda yake faɗin cewa ba shakka sun yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya. An yi wa dutse ƙaho amma yanzu za a gane kuskure ranar tsaga. Na fara da tambayar Jamil San dan Allah ko me ya faru a kotu.
An tattauna akan shari'o'i appeal, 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 appeal da mutanen nan suka yi kusan guda tara.
Tara.
Tara. Aka zanna, to sai ga wani na 10 suna son su shigar.
Tofa.
Wai ƙananan hukumomi, ko da ma na samu labarin ƙananan hukumomi sun tara ma wasu lauyoyi miliyan 4 4 duk wata. Ashe za su shigar da application ne, suna son su yi joining na shari'ar da muke yi ta zaɓen uban kuturu.
To me yasa ba faro da su tun a farko ba?
Rashin ilimi, akasarinsu ba sa jan turanci.
Sai da awon ilimi kenan.
Billahi lazi aka. Kana ji ko?
Ina jin ka.
Malam Kabiru, da muka shiga kotu, wannan bawan Allah lauyan su ya zo da littafai kala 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 kala, jibi jibi.
Su camomin?
Lauyan ciyamomin ba? Ya zo da littafai kala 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 kala, wai shi ala dole ya zo yana son ya yi joining. Kamar ka gina gida ne, Malam Kabiru.
Wani ce zai shiga kwana.
Ah, ka gina, ka yi furnitures, ka yi komai, wani ya duro ta sama ta cikin sili ya faɗo ya zanna ya ce shi yake.
A'a.
Ina gaya ma alƙalan nan da sun ka dinga sako mai wuta.
Tofa.
Sai gumi ya kare masa duk esin da ke cikin kotu.
Tofa.
Abin da yake magana, wai yana son su yi joining shari'ar da ake yi.
Su ma ba su dama su kasance ɗaya daga cikin tsagin waɗanda ke kare ciyamomin Kano.
Wai su wai ciyamomin Kano ya zo yana karewa. Matsalar da ke ciki.
Na'am.
Ya kamata a lokacin da suka shigo da aka yi shari'ar nan a baya, kana ji ko?
Ina jin ka.
Ya kamata tun muna lower court ya kamata su je su shiga, ba lokacin appeal ba. Appeal ba a kawo wani sabon takarda ko wani sabon aiki.
Sun manta kotu ta ba da oda, suka ce uban kuturu ya kaɗan, ba su ji kunya da tsoro suka raɓu kotu ba?
Ayo, alkali ya tambaye su.
Na'am.
Ya ce kun yi disobeying court order.
Sun saba ka'ida, sun raina kotu.
Kuma bayan kun yi zaɓen ku, kuma yanzu kun zo kotu kuna neman kotu kuma ta neman. Alkali ya ce me kuke nema yanzu?
To fa.
Kun riga kun yi disobeying court order. Bayan kun yi disobeying court order kuma kun dawo kun kawo kuma appeal kun shiga a kotu. Shine sun yi magana sun ce wai ai waɗannan ba 'yan siyasa ba ne waɗanda muke jayayya. Mun fitar da mutum biyar daga cikinsu duk 'yan siyasa ne. Kowane akwai sunan shi a rajistar NNPP. Kowane da lambar wayarsu da email ɗinsa. Idan ka buga lambar wayar Sani Lawan Malumfashi, zai a Truecaller za ta nuna ma Sani Malumfashi, Sani Lawan.
Wato wasa suke da ku, san kun shirya kan wannan al'amari ba.
Ishaku Kunya za ta nuna ma Ishaku Ibrahim. Truecaller ga phone number ɗinka a rajistar NNPP.
Kuma duk kun gabatar da wannan a gaban kotu a matsayin exhibit.
A kotu. Tun lower court mun gabatar da su. Bayan mun gabatar da su, mun gabatar da mutum biyar membership ɗinsu, kana ga kuma mutum biyu, ɗaya ya ce man na Kura Local Government har sau biyu, kaga ɗan siyasa ne.
So sai ma kuwa.
Kwankwaso ya yi doka ta sa, kuma shi ya kare dokarsa. Idan za ka gina ramin mugunta, ka gina gajere, domin idan ka afka ka iya fitowa. Yana ruwa, komai ka turo masa zai riƙa koda ta kobi ce. Shari'ar nan da muka wasu suna wai jayayyar APC All Progressive menene, wai nan suka so su taɓo mu on technicalities. Wai ba a sa S ba.
Ban gane ba.
Progressive People Congress, wai ba a sa S ba.
Technicality errors ake nema.
Eh, wai so aka a kama mu, wai ta nan wai mun yi mistake. Waye bai, ina ne babu typing error?
Babu.
Shi kai ne brief ɗin da ya bayar a kotu, idan an ka diba za mu fitar da typing error kala kala.
Wato kawai sai alƙali ya gida kai ya yi murmushi ya dariya.
Eh mana.
Sun zo hannu.
A sun zo hannu.
Nama ya gama nuna.
A hannu suke, nake gaya maka. Ka bari ka ji hukuncin da za a yi reserving judgment din. Anytime za a iya kira mu, ko gobe ne a ce mu zo for judgment. Kuma da an zo za ka ji ko dai a ce an ba APC saboda muna cikin ballot paper.
Ai sun ce ba ku shiga zaɓen nan ba.
Ga ballot paper na tura ma, ga na APC an zaɓa. Ba a saka ka a ballot paper sai ka yi rajistar zaɓen. Idan ka shiga zaɓen, takarar wannan zaɓen, kana za a saka jam'iyyar ka a ballot paper. Kuma ka diba za ka ga ballot paper ɗin, wannan hoton littahi ja, wannan hoton littahi ja da littahi da walla ja ba jam'iyya ba ce.
To fa.
Ga ta nan a ballot paper.
Wata sabuwar da ɗan caca.
Ga ta nan a ballot paper, ba jam'iyya ba ce. Kuma
Wato mutanen nan dai suna ruwa.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Sun yi sarin ƙosa gefen almuru.
Wallahi, wallahi, wallahi ruwa suke.
Allah sarki uban kuturu. Allah ya saka masa.
Kuturu ya yi kaɗan, uban kuturu ya yi kaɗan. Kasan gwamnan nasu bai iya magana ba, caɓa ne.
To fa.
In ya caɓo ta.
Ka san ku akwai wani littafi, Power of the Language. Littafi ne da ke nuna tasirin yin magana ga shugaba. Eh, dan Allah mu tare madara. Eh.
Malam Kabiru, zaman kotun yau.
Wato duk wanda yake bin shugaban karamar hukuma ba shi ya ƙoƙari je ya karɓi kuɗin sa.
Wallahi ya karɓi kuɗin sa, ya ba shi shawara. Wallahi in ma bai bashi ba, ya kai shi ga hukuma a karɓan mai kuɗin sa.
To fa.
Kada wani ciyaman ya baka kwangila, wallahi babu ita.
Kaka karɓa.
Dan sai ya amayar da kuɗin nan. Kada wani ciyaman ya baka kwangila ka je ka karɓa. To wallahi kar ka sa kuɗin ka, ya baka kuɗin sa kai masa aiki.
Daga yanzu zuwa kowane irin lokaci guduma kotu za ta sauka a kansu.
Lokaci za a ruguza su.
Wai yanzu ba makawa wannan dole sai sun sauka?
Dolen dolen su. Dolen dolen su. Sai dai in Madobi za su koma da zama su duka gaba ɗayan su.
Wadda ciyamomin da suke shan jiniya a sabuwar mota, an ɗinka sabuwar riga gizina da galila, ana yawo a gari.
A ina gaya maka, Malam Kabiru. Lokaci ne kawai ake jira.
Lokaci alƙalin kowa.
Amma ko rantsuwa ne babu kafara, waɗannan mutanen an sauke su. Ko rantsuwa ne ma ba kafara, waɗannan mutanen an sauke su, ba ciyamomi ba ne, ba kansuloli ba ne.
Akwai wani aboki na ciyama yaron ci miliyan 1.
Wallahi a banki ya ranta ko a hannunka?
A hannuna ya ranta.
Wallahi matsa iske shi tun wannan satin bai kare ba.
A wannan amini na ne, ko bai biya ba zan mai haƙuri.
Ok, to ya kamata, amma dai ni na baka shawara, matse masa ya baka kuɗinka.
Ai amini na ne, ko bai biya ba sai in ɗaga mai kafa in mai jimami da abin da ya faru.
To ka iya masa ta wannan gefen, Allah ya baka ladan wannan, amma ina gaya maka waɗannan mutanen lokaci kawai suke jira.
Wato sun tono faɗa da aljan wanda ba gani ake wa balle araba.
Balle a raba, wallahi. Ko wadda ke ni sai na da kai sau 10 kada kan.
Daman ka faɗa baka da yafiya, baka da imanin haƙurin an zalunce ka. Wato in kai Allah ya isa ba kyau.
Wallahi in ne Allah ya isa ba ta da kyau.
Ni fa ji nake kamar almara ka ce ciyamomin nan da suna shan jiniya ana ta walwala, wasu ma na ƙarin aure, ka ce wai eh za a sauke su.
Eh, na ji labarin wasu sun ƙara aure, amma ina gaya ma sauke su za a yi.
Ba makawa.
Ba makawa.
Ba sirkulle ko kau da bare da za su gwada.
Idan aka yi doka, doka ce, idan aka yi doka dole sai an bi doka. Sai an saurara, an saurari dokar. Ka fahimta? Kamar kotu ce ana ne 'yan sanda su aika ma takarda suna neman ka, ka ruga ka je kotu wai ka nemi court order. Wallahi a za a saurari shari'a taka a court order din da aka yi ma.
Idan an sauke waɗannan ciyamomi da kace ba makawa ta riga ta faru, sai dai Allah kyauta gaba.
Sai dai Allah kyauta gaba.
Za a ƙara sa sabon zaɓe ne, kuma in an sa zaɓen za a ƙara tsaye da su ne, ko ƙwaya tsarin yake?
Ya danganta da hukuncin da ya fito zai yi. Ɗayan biyu ne na gaya ma. Ko dai tun da APC tana cikin takara kuma doka ce an ka taɓa, an ba da oda an yi tir da ita, to a iya cewa APC na biyu su taking over a rantsar da su wurin 72, 74 hours.
To fa.
Ka fahimta? Within 24 hours. Kana ji ko?
Ina jin ka.
Kuma su kuma waɗannan da sun ka zanna bisa kujerar haram, su kuma za su dawo da duk albashin da suka karɓa da wani allowances, za su mayar ma gwamnati da kuɗinta. Doka ce za a iya saka musu a kotu wannan hukuncin. Idan kuma ba a haka ba, aka ce a te a yi zaɓen nan, sabon zaɓe, waɗanda za su gudanar da zaɓen nan sabbin KANSIEC za a kirkiro waɗanda baya siyasa APC, baya ta NNPP, baya ta PDP, baya ta PRP, baya ta Labour Party, baya ta ko'ina. Idan aka ɗauko wani aka saka a KANSIEC, muna da rajistar NNPP ta Najeriya tun daga Kwankwaso har ƙasa. Za mu kashe dare mu bincika, mu fitar da sunansa da lambar wayarsa da komai, da akwai su a ciki, mu gabatar da su kuma kotu again, ba za su yi zaɓe ba.
Kun zama musu tarkon ajali kawai.
Ai
Wato gudun kaddara, ƙoƙarin iske mata, in ji ɗan Hausa. Su suna da damar su ƙara tsayawa takara waɗannan camomi kenan?
Ba su da dama wallahi, ba su da dama, saboda an riga an rushe su kotu. Koyo ma an shiga case ɗinsu. Koyo an shiga case ɗinsu, an shiga appeal ɗinsu, shi ma an yi reserving judgment saboda babu ɗan takara cikin su. 'Yan takarar da za su yi masu kayan marmari ne.
Sai dai a ce sun taɓa yin hawa kujerar Allah isa a tarihi kenan.
List ɗin masu kayan marmari suna hannun kotu. List ɗin masu kayan marmari suna kotu.
Wato raina kotu dai ya ƙare a ƙasar nan da alama.
Idan za a yi zaɓe, to ba da su za a yi ba wallahi waɗannan, dan su ba sa cikin 'yan siyasa, ƙungiya ce da su.
To da me za a rufe mana?
Da dariya zan rufe mama, saboda na mun masu illa.
Da me za ka rufe? Da wannan fa ita ce ake kira dariyar basawa.
Eh, haka ma, haka ne malam.
Ka gama da mutanen nan.
An gama da su ai.
Zabiba kake.
Wanda duk yadda kan so ɗaya sai na da kai so 10.